Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ci gaba da bahasinmu na darajojin annabawa da imamai. Mun ce imama da ma'anar wilayar Allah tana ƙasa, tana mafi ɗaukakar daraja, ita ce matakin farko. Annabta kuma alaƙa ce ta annabi tsakanin shi da Ubangiji, manzanci alaƙa ce tsakanin shi da mutane. Idan Allah ya ga dama waliyinsa sai aiko shi annabi ko ya ba shi risala ya zama mursali. Idan ya ga dama a'a sai ya sanya shi annabi ba mursali ba. Idan ya ga dama sai hana shi risala, ya hana shi nubuwa, ya bar shi a matsayin wali. Amma wannan walitakar waliyullah ba da ma'anar waliyullah na Bahaushe ba, yawwa, waliyullah da ma'anar wilaya ta Ubangiji subhanahu ta'ala, wanda annaba su ma wali su ne mafi girman auliya'ullah, shi yasa suka samu wannan daraja ta nubuwa da manzanci. Zai iya wani zama mafi a'ala, mafi ɗaukaka a wilaya, amma ba a bashi annabta ba ko manzanci. Wannan bayanan nufin wanda ya samu wannan annabta da manzanci bai fi shi daraja. Kamar za mu ga alayen manzan Allah auliya'ullah ne, amma sun fi annabawan Bani Isra'il daraja, sun fi ulul azm daraja. Saboda haka a wannan al'umma ta gaji hassada ga ahalin manzan Allah daga sarakuna ne. Abin takaici, babar Annabi Musa Allah ya mata wahayi. Wani wahayi? Na annabta? A'a, wahayi na muhaddatha, na wahayi na waliyullah, waliyatullah, waliyya Allah. Maryam an yi mata wahayi na me? Na annabta? A'a. Na manzanci? A'a, ita ma na waliyatullah, wacce tafi kowace daraja, ɗaya daga cikin masu daraja, Zahra, baba Sayyida Zahra Hadija, an yi mata wahayi. Wahayi na annabta ko na manzanci? A wahayi na kasancewar ta waliyatullah, ba ta annabci ko manzanci ba, domin ba mu samu labarin annabi mace ko namiji ba, annabi mace ko manzo mace ba. Wal Allah Allah aika ba mu sani ba, ba mu da labari, amma dai Allah bai ba mu labari daga cikin mata wacce ta taɓa zama annabi ko manzo ba. Sannan kuma Allah, sannan mafi darajar mata a cikin halittar Ubangiji ta ce Sayyida Zahra alaihi salam, amince tabbata gare ta, tana samun wahayi na ilhama. Shine duk wahayi ne na ilhama, ba wahayi na annabta da manzanci ba. Tana samun wahayi a matsayinta na shugabar auliya'ullah. Babu wata mace da ta kai ta daraja, babu wani namiji da ya kai ta daraja da wilayar Allah in ban da babanta da zuriyarsa da zuriyarta 12 daga waliyan Allah, malaman al'umma, wasiyan manzon Allah, su kaɗai ne suka kai ta daraja. So da haka ita ma saboda me? Saboda sirrin darajar ta, wilayarta tana ƙarƙashin wilayar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To shi yasa lokacin da manzo ya rasu, Jibril yana zuwa yana bata labari. Jibril ko wani mala'ika daga cikin mala'iku, alayi halin mala'ika daga cikin mala'iku yana bata labarin abin da zai faru ga al'umma har zuwa tashin alkiyama. Kuma Imam Ali yana rubutawa, yana jin abin da yake gaya mata, yana rubutawa. Sai aka kira wannan abin Mushaf Fatima. Amma saboda tsananin kin Allah, saboda tsananin kin manzon Allah, saboda tsananin kin alayensa da sarakunan Bani Umayya suke da shi da malamansu na fada da suke cin kuɗi, sai suka ce Mushaf Fatima yana nufin Qur'ani, wani Qur'ani ne aka yi mata wahayi. Babar Musa za a yi mata wahayi, Maryam za a yi mata wahayi, Hadiza za a yi mata wahayi, amma duk wannan bai zama matsala ba. Hauwa za ta samu wahayi, mata da yawa masu daraja a tarihi sun samu wahayi, amma duk wannan nasu ba matsala ba ne sai na 'yar manzon Allah. Saboda tsananin ƙiyayya da tsananin mugunta da tsananin gaba da matan da 'ya'yan manzon Allah, su ne kawai nasu matsala. Musa Fatima saƙo ne nata, ilhama ne da take ji daga mala'iku, kamar yadda babu Maryam da babu Annabi Musa suka samu saƙo daga Jibril ɗinsu. Zai iya Jibril ɗinsu ba Jibril ɗin manzon Allah ba, zai iya shine ala halin mala'ika da cikin mala'iku, Jibril daga cikin Jibra'iloli yana zuwa yana bata bayani, tana rubuta ta littafinta da shi domin ta ga me yake faruwa. Ba sunan shi Qur'ani ba, shine Qur'ani da manzo ya zo da shi ba, amma saboda tsanin sharri da tsanin kiyayya ga Sayyida Zahra alaihi salam, mabiyanta wanda aka fi sani da shi an sa musu cewa suna da wani Qur'ani wanda yake sunan shi Musa Fatima. Wannan irin gaba ne da gidan manzon Allah. Don Allah musulmi, me zai amfane ka in kana gaba da Sayyida Zahra? Me zai amfane ka in kana gaba da jikokin manzon Allah? Me zai amfane ka kana gaba da Sayyidina Ali? Me amfanin shi? Me za ka tsinana kanka wajen gaba da ita?
Saboda haka ita ba ta da kima. Saboda haka mu sani yana da hatsari. Da yawa mutane sun ba da wannan tarko da yawa, kuma a gaskiya mafi yawa jahilci ne. In ba haka Musa Fatima wani abu ne wanda yake daban, ilhama ce da Allah ya mata, ilhama ta kasancewar ta waliyullah. Wasu hadisai sun kawo bambance-bambance tsakanin annabi da imami da manzo. Suna na cewa imami shine wanda mai a mafarki yake gani, annabi shine mai wanda zai gani a mafarki ya ji sauti, manzanni mursali shine wanda zai gani a mafarki ya gani a bacci ya kuma gani a farki. Wasu sun inganta wannan hadisai, wasu kuma suna ganin wannan hadisai ba su isa su kawo ma'auni tabbatacce ba. Saboda me? Saboda manzo Allah yana ce da Imam Ali, kana jin abin da nake ji, kana ganin abin da nake gani, amma kai ba annabi ba ne, kai waliyi ne, kai wasiyi ne. Tun farkon manzon Allah sallallahu alaihi hadisu dar, mu duba dukkan tarihin Ibn al-Asir, tarihi Tabari, dukkan tarihin malaman suna da shi a gaba ɗaya kaf. Manzon Allah ya ce waye zai taimake ni ya zama halifa na, waziri na, wasiyi na bayana, ya zama waziri na, wasiyi na, halifa na bayana. Kowa ya ki sai Imam Ali. Sai manzon Allah ya ce wannan ne wasiyi na, waziri na, halifa na bayana, ku ji ku bi da gare shi. Wannan duk al'umma ta yadda da wannan. To me na gaba da shi? Saboda haka me na kin manzon Allah, me na kin alayensa? Wallahi akwai wanda musulmi ne, ni ba dan ya faru ba a gabana da ban taɓa yadda ba. Musulmi ne, tare muka yi makarantar junior secondary da shi. Rabena da gan shi tun ran da na je wajensa ana ya Muhammadu ka kula da ni, ana yaban annabi. Ya ce kaji su ko, kaji su ko, kaji su ko. Na ce menene kaji su ko? Yake cewa Muhammadu mana suke yabo. Na ce kai manzon Allah kake cewa Muhammadu suke yabo? Wannan abun kuka, wannan abun takaici da ya faru. Ni na yi nadamar a ce na ji wannan abu daga wannan bawan Allah, daga wannan shaidanin mutum. Na ce manzon Allah fa ne? Ya ce yi mana, ba Muhammadu suke yabo ba. Tun daga sannan na ce ya Ubangiji, na yanke masa tun daga sannan na ce ya Ubangiji, a duniya da lahira kada ka sake haɗa da shi. Ba na ƙaunar ganinsa a duniya, ba na ƙaunar ganinsa a lahira. Me amfanin wannan mutumin? Allah ina daɗa roƙonka kada Allah ka sake haɗa fuskata da shi a duniya, kada ka sake fuska haɗa ta da shi a lahira. Kuma alhamdulillah yau shekara wajen 25 har yanzu ban gan shi ba. Kuma fata nake Allah ta'ala kada ya haɗa fuskata da shi har abada. Wannan irin mugunta ce, wani irin tsabakiya ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa. Duk wannan ni'imar da ya kawo mana, wani ma takaici yake, bakin ciki yake dan an yi murna samuwarsa. Ka zo ka ce ka yi yabo, ka ce Allah ya ba manzon Allah, ka yi abin da shi ma abun bakin ciki ne. Wani irin bala'i ne, wani irin jafa'i ne wannan, wani irin musiba ce wannan. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa ya fi ƙarfin duk abin da mutum yake tunani wallahi. Kuma idan za ka kishi, ka kishi, ka je lahiyar mu ga inda za ka shiga. Saboda haka manzon Allah da alayensa yanzu muka fara son su, yanzu muka fara yaban manzon Allah, yanzu muka fara tawassuli da manzon Allah, yanzu muka fara riko da alayensa su 12 da yarsa sai da Zahra, yanzu muka fara riko da duk wata falalarsu wallahi. Duk wanda baya ƙaunar falalarsu wallahi sai mun faɗa, sai dai ya mutu da bakin ciki. Kawai a ringa hassada ga manzon Allah da alayensa. Maryam, Luqmanul Hakim ba annabi ba ne, Allah ya nemi shi wahayi, ba wahayi na annabta ba, wahayi na wilaya. Maryam ane mata wahayi, babu annan Musa, ba su kai darajar ɗan yatsan sai da Zahra ba dukkaninsu, tun daga Luqman hasu. Amma kawai dan ita ta samu wannan ilhama daga Ubangiji, wahayi na wilaya, shikenan sunan shi Mustafa Fatima, shikenan sharri. To Fatima Zahra alaihi salam kaɗan ne wannan daga darajarta. In kana baƙin ciki Allah ya mata ilhama, ya mata wahayi na walitaka. Kana baƙin ciki Allah yana ilhama daga muhaddisun, daga halifofin manzon Allah 12. Kana baƙin ciki Allah ya musu wahayi na ilhama a matsayinsu na halifofin manzon Allah, malaman al'umma, ka mutu. Kana baƙin ciki ana murna haihuwarsu ko haihuwar samun manzon Allah, ko ana baƙin cikin rashin su, ka mutu. Yanzu aka fara wannan. Saboda haka Manzon Allah a wajen ba wasa ba ne, red line ne. Ba ka san annabi, to har abada ba ma ƙaunar haɗuwar mu da kai duniya da lahira. Saboda haka san manzon Allah sallallahu alaihi wa yanzu aka fara darajarsa, yanzu aka fara ambatanta, wanda baya so sai ya gaba. Saboda haka akwai hadisai da yawa da suka nuna bambanci tsakanin waɗannan abubuwa, cewa annabi shine wanda yake yana gani, yana ji baya gani, amma yana gani a mafarki, yana ganin wahayi. Imami shine wanda yake gani a mafarki, manzo shine wanda yake gani a mafarki, yake kuma ji a farki, kuma yake gani. Ala halin wannan ruwayoyi sun zo da wannan, amma wayannan ruwayoyi mu a wurinmu idan suka buge wannan ainihin abin da ruwaya ɗaya ta zo da shi wacce take tafi kusa-kusa da inganci, to lallai za su zamanto ba su da wani la'akari. So da haka mutane su yi hattara da yawa manzan Allah, da yawa Ahlul Baiti, da yawa alayen manzan Allah, da yawa yar manzan Allah hasada. Akwai wani fasiki, fajiri, shaƙi, ashkal awwalin wal akhirin, wanda ba shi da mutunci, ba shi da daraja, wai malamin addini ne yake kiran sai da Zahra alaihi salam maras kunya. Allah tsine wannan mutum maras kunya. Wannan wani irin bala'i ne, mara kunya. Allah ya tsine maka albarka, Allah daidaita ka duniya da lahira, Allah ya hana ka jin daɗin duniya da lahira. Ɗan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. Allah ya samu dace. Allah ka kashe mu wajen son su, ka tashe mu tare su. Allah, Allah kada ka haɗa mu fuska, kada haɗa mu waje ɗaya da maƙiyansu. Allah mai ƙin wannan manzo da mai ƙin yarsa da mai ƙin gidansa da mai ƙin Allahensa, ya Ubangiji Allah ka raba hanyar mu da su har abada, kada ka haɗa mu da su duniya da lahira. Don nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.